Mohammad Mokhber ya zama shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Iran a ranar 20 ga watan Biyar shekarar 2024 bayan rasuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama a ranar 19 ga watan Biyar na shekarar 2024. Mohammad Mokhber ne mataimakin shugaban ƙasa na farko, kuma ya hau wannan muƙami ne sakamakon naɗa shi da marigayi shugaba Ibrahim Ra'isi ya yi a shekarar 2021 bayan ya yi nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Mokhber ya kasance na gaba-gaba wajen ƙullawa da kyautata alaƙa da hada-hadar makamai tsakanin Iran da Rasha. An haifi Mokhber ne a shekarar 1955, yana da shekaru 68 a yanzu. Kamar marigayi Ra'isi, ana kallon Mokhber a matsayin mai ƙarfin alaƙa da jagoran Musulunci na Iran Ali Khamenei. A shekarar 2010, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta sanya masa takunkumi bisa zarginsa da taka rawa a yunƙurin Iran na mallakar makaman nukiliya, kafin daga bisani a ɗage su bayan shekaru 2. Kamar yadda kundin tsarin mulkin Iran ya tanada, shugaban riƙon ƙwarya, wato Mohammad Mokhber a yanzu, da shugaban shari'a da kakakin majalisa ne za su shirya sabon zaɓen samar da wanda zai maye gurbin marigayi shugaba Ra'isi a cikin kwanaki 50. Saboda dacewar ra'ayi da daɗaɗɗiyar alaƙa, ana sa ran Mokhber ya samu goyon bayan jagoran addinin na Iran Ali Khamenei, duk da yake wasu masharhanta na cewa komai zai iya faruwa. Mokhber ya fito daga yankin Khuzestan, ƙwararren injiniya ne, kuma yana da shaidar digirin digirgir har biyu a fannoni daban-daban. A shekarun 1900, Mokhber ya yi aiki da sojojin juyin juya hali na ƙasar Iran, kuma ya riƙe muƙamin mataimakin gwamna na yankin Khuzestan. Haka kuma ya riƙe muƙamin shugaban bankin Sina a shekarar 2000 na tsawon shekaru 10. Masana ba sa ganin yiwuwar sauyuwar abubuwa daga yadda ƙasar Iran ke gudanar da manufofinta sakamakon rasuwar Ra'isi.